رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Allah maɗaukakin sarki ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi, haƙiƙa abin koyi ya kasance gare ku dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin koyi ya tabbata gare ku, amma gawa ba ga kowa ba, liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, ga wanda yake son ya haɗu da Allah, ko kuma ga wanda yake son ya haɗu da Allah lamun lahiya a ranar tashin alkiyama. Idan mutum yana son ya samu rahama Allah, to dole sai ya yi koyi da Annabi tsira da aminci Allah tabbata gare shi a cikin duk ibadoji ne, sannan ne ya zama ainihin mai imani da Allah da manzo ne. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki har yanzu a wani wuri yake cewa fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka.
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Allah maɗaukakin sarki ya ce fala wa rabbika, ka ce ka rance da Ubangijinka, la yu'minuna, wallahi mutane ba za su zama masu imani ba, hatta yuhaqqimuka ko yuhaqqimunaka ko hatta yuhaqqimunaka, haka ne ko, har sai sun yi hukunci da abun da ka zo da shi, fi ma shajara bainahum, cikin abun da ya gudana a tsakaninsu. Summa la yajiduna fi anfusihim kharajan, summa la yajiduna fi anfusihim kharajan mimma qadaita. Sannan kuma dangane da hukuncin da ka yi musu, ko kuma suka yi hukunci da abun da ka zo da shi, ya kasance ba za su samu wani kumci ba a cikin zukatansu dangane da wannan hukunci da ka yi musu. Wa yusallimu taslima, kuma su zamo ainihin masu miƙa wuya ga wannan hukunci da ka yi musu. Kaga waɗannan duka ayoyi ne waɗanda suke nuna lalle wajibi ne mutum ya zamo mai biyayya ga Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Shi yasa na har yanzu Allah maɗaukakin sarki domin ya nuna mana cewa fa littafin Allah da sunna ta Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi su ne wanda za a komawa gare su a yi aiki da su tukuru. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah.
فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا.
Allah maɗaukakin sarki ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kuka yi jayayya dangane da wani abu, farduhu ila Allah war rasul, to ku maida shi zuwa ga Allah da manzo ne, wato ku maida shi zuwa ga littafin Allah da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ake rigima da shi, kai ka ce kaza gaskiya na, ko kaza sunna ne, ni kuma ni ce kaza bid'a ne, sai a koma a cikin littafin Allah da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a duba a gani wane ne ke da gaskiya, wane ne bai da gaskiya. Idan kai ne baka da gaskiya, to ka miƙa wuya ka zo ka bi gaskiyar nan, shine tsira gare ka gobe a kiyama. Shi yasa na Allah maɗaukakin sarki ya ce idan duk wani gardama da an kai, duk wata jayayya da an kai dangane da wani abu wanda ya shahi addinin musulunci, to a koma zuwa ga littafin Allah da kuma hadisan Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Domin wannan shine Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi shine aka aiko muna mu yi koyi da shi. Shi yasa na a hadisin Abi Huraira har yanzu radiyallahu anhu yake cewa Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Dukkanin al'umma ta ƙyan aljanna ne sai dai wanda ya ce bai so, sai wanda ya ƙi shiga. Qalu ya rasulullahi wa man ya aba?
Sahabbai sun ka ce, wane ne zai ki shiga aljanna a ce mishi gata gata ya shiga ya kiya? Sai Annabi tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce, man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Wanda duk yayi mini biyayya ya shiga aljanna, kuma wanda ya saba mini shi kuma ya ce baya son aljanna. Kaga wannan hadisi wajibi ne, yana nuna mana wajabcin biyayya ga Annabi tsira da aminci Allah tabbata gare shi. Saboda haka kuma waɗannan ayoyi da hadisai da muka karanta, ya ku jama'a, suna nuna wajabcin biyayya ga Annabi tsira da aminci Allah tabbata gare shi. To sai kuma ainihin tsoratarwa ga wanda ya saba ma wannan kuma. Wanda ya saba ma mi? Wanda ya saba ma littafin Allah da kuma sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato Annabi tsira da aminci Allah tabbata gare shi an aiko shi ya zamo abin koyi gare mu, kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta biyayya gare shi. Kuma ainihin Allah Maɗaukakin sarki a cikin ayoyi da dama ya yi ƙyace ga wanda kuma bai bi wannan sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, falyahzaril ladzina yukhalifuna an amrihi.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, falyahzaril ladzina yukhalifuna an amrihi. Waɗanda suke saba ma umarnin Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi su yi tsauna fa, an tusibahum fitnatun, kada wata fitina ta same su, aw yusibahum azabun azim ko alim, kada wata azaba kuma ta same su. Domin duk wanda ya saba ma Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, to tun da nan duniya in ka dibe shi cikin kunci yake. Misali, wanda yake zikiri na bid'a, da Allah yana cikin kunci ko baya ciki? Tambayar ku nake yi. Yana ciki. Na taba gaya muku, nice muku akwai wanda wurin zikiri hannan gaban shi ya samu matsala aka kai shi likita. Kuma dibin ya kai ni, dibin ya kai lada zai samu. Kaga tun nan ya samu azaba tun nan duniya. Kuma wallahi idan bai tuba kuma ko lahira haka za ta zama. Babu inda an ka ce mutum ya yi zikiri ya bugi gaban shi, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah Maɗaukakin sarki bai sa muku kunci a cikin addini ba. Da kaga ana shan wuya, ana ganin mugu abu, in shi to wallahi ba bin sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba ne. Da kaga mutum ya wahala, ba makawa akwai wahala wajen yada addini ko? Amma dai mutum shi taho shina wahala da kai ne hakan ga, yana kashin gaba ne da sunan zikiri, wallahi wannan ba shi a addini. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce to su yi sauna fa, kada wata azaba, kada wata fitina ta same su, kuma idan sun je kiyama kuma aw yusibahum azabun alim, wata azaba mai raɗaɗi kuma ta same su. Allah Maɗaukakin sarki ya samu cikin masu biyayya ga Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Wato Fudail bin Iyad yake cewa rahimahullahu, Allah shi mishi rahama. Inna Allah ta'ala, lalle Allah Maɗaukakin sarki, la yuqbalu min amalin. Allah Maɗaukakin sarki ba zai karɓi wani aiki ba illa ma kana khalisan, illa ma kana lahu khalisan ko, sai wanda an ka yi shi domin shi. Duk aiki idan mutum yana son Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi wannan aiki, to ya zamo dan Allah ne mutum ya yi. Wala yuqbaluhu, wala yaqbaluhu idza kana khalisan lahu. Allah Maɗaukakin sarki ba zai karɓi aikin ba kuma ko da an yi shi domin shi, illa ala sunnati, sai in an bi sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan duk aikin da mutum ga yi, idan bai bi karantarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to wannan aiki ba za a karɓe shi ba. Wannan aiki ba za a mi ba? Ba za a karɓe shi ba.
Shi yasa na ai hadisin Aisha radiyallahu anha, Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, "Man ahadasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun." Duk wanda ya aikata wani aiki cikin wanga al'amari namu na musulunci, fa huwa raddun, to an maida mishi abu ne gaira makabulin, ko ba tare da an amshe shi ba, ba amsa ne. To sai wasu sun ka ce, to ai ga kunan kuna wa'azi da ƙofar le lasifika ko, ai Annabi bai yi ba. Kuna hayo mota ku to wa'azi, ai Annabi bai hau mota ba. To yanzu irin wannan kaka za ka ce mai kai? To waɗannan su ni'imomi ake kiransu. Kuma ita ni'ima ya Allah Maɗaukakin Sarki ya baka ita, yana son ka sa ta a hanyar shi. Akwai ni'imomi da dama waɗanda in kai unhwani da su ka sa su hanyar ƙwarai, Allah ya baka lada. In kai unhwani da su ta hanyar da bata dace ba kuma, Allah ya ƙona ka. Yanzu in Allah ya baka moto misali, sai ka tai kai baka da wani aiki sai yawon caca. Ba da kai nake ba, shi wanda bai taho nan ba, dan nan babu yan caca insha Allah. Sai ya zamo kai yawon caca ɗaya kai, shin moton nan kai unhwani da shi hanyar ƙwarai ko ba kai ba? Ba kai ba ko? To unhwanin nan da kai da shi ta lala hanya, mi za ka samu? Zunubi za ka samu. Shi kuma wanda ke zuwa wurin wa'azi, da man da ya sha, da wahalar da ya sha, da moton nan, Allah yana ba shi lada. Ai shi na Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Summa latus'alunna yawma izin."
ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Sannan su mutane za a tambaye su dukkanin wata ni'ima da Allah ya yi musu. Duk ni'imar da Allah ya maka sai ya tambaye ka. Wani bai da moto, kai kana da moto. Yanzu akwai wasu ƙasa sun ka zo, wani a can gida da moton shi amma bai zo wurin wa'azin gaba. Sai Allah ya tambaye shi ni'imar dan da Allah ya bashi, ina na ya sata. To kashi amsar da zaka wa irin su. Akwai masu tare ka su ce maka, har da in suka gane kai ba mai zuwa makaranta na ba, sai su taƙaƙe ka. Kai ko baka san wanda zaka ci ba, ka zama wani iri, baka zuwa makaranta. To shine Allah Maɗaukakin Sarki ya ce lalle fa a yi sauna, ko kuma a wannan hadisi da Aisha ta ruwaito ta ce Annabi tsira da aminci Allah tabbata gare shi yana cewa duk wanda ya ainihin ƙirƙiro wani abu wanda babu shi, kenan ita bid'a abin da ake nuyi a cikin musulunci ake bi ake samun ta. Yanzu moto ba kai na ka ƙirƙira shi ba, hasali ma wanda ya moto ma shi yana son ma a saba ma Allah ne, sai kai kuma kai mi kai unwani da shi wajen ci gaba addinin ka. Kenan kaga wannan ba za a kiran shi bid'a ba, ni'imomi na wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya bayar, wanda in an yi unwani da su ta hanya ta ƙwarai a samu lada, in an yi unwani da su ta lala hanya kuma a samu zunubi. Har yanzu dai Allah Maɗaukakin Sarki a wata aya yake cewa, "Man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى
Sannan
ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula, duk wanda ya saba ma manzo, min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan shari'a ta bayyana gare shi, wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, kuma ya bi hanya wadda ba ta masu imani ba. Yanzu wanda ya maulidi ya bi hanya masu imani? Bai bi ba, dan babu mai imani cikin magabata wanda an ka ce ya yi shi. Babu, ko akwai? In kuma akwai wani sahabi wanda ya maulidi, sai ku to ku kawo. Ya bi hanya wadda ba ta masu imani ba. To Allah ya ce wanda ya bi wata hanya wadda ba ta masu imani ba, nuwallihi ma tawalla, za mu jibintan mishi abin da ya jibinta.
Wa nuslihi jahannama, kuma wallahi za a sashi a wutar jahannama. Wa sa'at masira, kuma makoma ta yi muni a ce jahannama ce a makoman mutum. Kuma kun ga cikin aya ga sai Allah madaukakin sarki ya ce min ba'di ma tabayyana al-huda, bayan shari'a ta bayyana ga mutum, ya ƙi ya ta bi hanyoyin wasu waɗanda ba masu imani ba. Domin mi? Duk lokacin da shari'a ta zo maka, ka ƙi karɓarta a wannan lokaci da ta zo ma, to na rance da Allah a gaba in lokaci ya yi tsawo ƙwarai duk ka ƙiya, an kai an kai duk ka ƙiya, to akwai lokacin da wallahi ko ka so kai imani ba za ka iya ba. Ai shi yasa na Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasul.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Sannan
واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ya ku waɗanda sun kai imani, ku karɓa kiran Allah da kiran manzon Allah, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, iza da'akum, idan suka kira ku, lima yuhyikum, ga abin da zai rayar da ku. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun. Ku sani Allah madaukakin sarki mai sha makancewa ne tsakanin mutum da zuciya ta yi. Shi hana ka tunda tun warko an yi maka wa'azi, an ce maka ga hanya ta ƙwarai, ka kiya, lokaci ya yi tsawo, to wallahi ba za ka iya ba. Allah ya sha makance, ba za ka iya ba. Ba ka iya ko ka so, duk yadda ka so ko idan lokaci ya tsawo ka kiya, Allah ba zai bari ba. Ya sa shamaki tsakaninka da zuciyarka, ba za ka iya ba. Kenan duk lokacin da shirya ta zo maka, eh, waɗanda ka kama kan riƙa kai yi aiki, domin kira ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba kira ne zuwa gare mu ba. Ɗazu mala ya ce in akwai sayyada ga gari har zuwa ganin ta aka ita ba ta noma ba ta cire haki. Mutane su ta kai mata kuɗi tana danne dan su kuma sun zama wawaye ba su karatu. Wasu ba su karatu, sayyada ta kai su aljanna. Na rance da Allah, aljanna ba wanda isa ya baka aljanna. Sai kaya aiki, aikin ka na zai sa ka samu aljanna. Babu wata sayyada za ta kai ka aljanna. Kenan kowa ya tsaya. Kai yanzu in ba rishin hankali ba, ya za ka zama kai ba ka ibada, wai sai dai ka to kai zamna wurin wani kana mishi hidima, kuma ka kima innaka hidima ga da ka kai ma sayyada ko innaka ba ka yi ma ita, kuma wai aljanna haka bida. Kuce irin aljanna to? Babu karatu, babu aikin ƙwarai, ka shiga aljanna hala MGC ta hanka ce maka. Wallahi aljanna ba MGC ba ce da kaka zuwa ka shiga sanda ka gana ma, ka hito sanda ka gana ma. An bani sako ka hayin sabka. Abun da waɗi daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu ladashi, wanda mun kai kuskure akwai manya-manyan malaman mu nan za su zo su gyara. Wato akwai wasu 'yan agajin mu da za su kama hanya zuwa Mali, ban san ko a gobe ne ko banda gobe ba. Insha Allah ko da yaushe ne muna fata Allah madaukakin sarki ya kai su lahiya, kuma abinda an ka taibe da Allah madaukakin sarki ya sa a bido halat, a kawo halat, kuma a ci halat. Allah madaukakin sarki ya kai su lahiya inda za su, kuma idan za su dawowa Allah madaukakin sarki ya dawo da su lahiya da dukkan musulmi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.